Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Shi namiji da aka jarabce shi da mata huɗu, ai fitina ce. Idan baka yi sa'a ba, wahalar ka anan take. To kaga jarrabawa ce ta wata fuskar, jarrabawa ta ka sha wahalar rayuwa, Allah ya ta baka lada. Jarrabawa ta kai ta musu ɗawainiya, nan ma kana samun lada. To ke da ba a ɗora miki ci da kowa ba, ba a ɗora miki tufatar da kowa ba, ba a ɗora miki bawa wani kuɗin cefane ba, sai aka ɗora miki zama da kishiya. Yadda mijinki zai ja zafi in ya fito yana ba da kuɗin cefane gare ki ga abokiyar zaman ki, ke kuma ki ji haushin me yasa aka bata. Shi nasa jin zafin lada ne, dan ba kana so kake ɗauka ka bayar? To yadda kike jin haushin an bayar, shi ma ba daɗin bayarwa yake ji ba. To amma kowa ya zama dole ne. To wannan hikima ta farko kenan, dan Allah ya cika wancan alkawari da alwashi da ya na cewa sai ya jarabci kowa. Wani lokaci jarabawa ta zame maka mai kyau, wani lokaci ta zame maka mara kyau, wani lokaci ka ji daɗinta, wani lokaci ka ji rashin daɗinta. Kuma a cikin jarabawar ba za ki gane hikimar ba sai ranar lahira. Za a taro ladaddakin da za a baki na jin zafin kishi da kika yi, amma kika haƙura kika ba Allah, kika haƙura baki wa kishiyar sharri ba, baki mata ƙage ba, baki mata kaza ba, duk waɗanda abubuwan da basu dace ba, baki je wajen boka an sa mata warin jaɓa ba, kika haƙura. Wani abin taimiki ki kwana kina kuka, amma ki rashi zuciyarki ki haƙuri, to zaki je ki tadda ladan a wajen Allah. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Haƙurin da kika yi, Allah zai miki sakamako da wannan. To wannan hikima ta farko ke.